Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, wannan sirri da kuka gani sirri ne na neman tsari, wato nema wa 'ya'ya tsari daga sharrukan zamani. Duk wanda yake da yara, musamman ma mace, yara mata, domin yanayi na zamani mutum yana da kyau ya yi ƙoƙari ya riƙa nema musu tsari, domin yanayin zamanin sai a hankali. Sai dai Allah ya ba mu dacewa. To kamar yadda yake kasancewa, wannan sirri da kuka gani, wato rubuta shi ne ake yi, kuma ana yin sa ne akan musamman ma yara mata. Ƙwarai da gaske. Ana rubuta wannan hatimi da kuka gani ƙafa shida. Idan an rubuta ƙafa shida sai a wanke da ruwa. Bayan an wanke sai a samu ma'ul marsin. Ma'ul marsin sai a ɗan zuba kaɗan a ciki. Idan an zuba sai a ba yarinya ɗaya ta sha. Yauwa, kullum za a yi har tsawon kwana 7. In aka gama nata sannan sai ɗayar ita ma a yi mata. Kuma za a iya yi in misali kamar 'ya'yanka sun kai guda uku mata, za a iya yi ma wannan ƙafa shidan, wannan ma a mata ƙafa shida, wannan ma a mata ƙafa shida kullum. A riƙa yi musu har a gama kwana 7 ɗin. To insha Allahu, wato duk wanda ya kasance ya yi wannan har tsawon sati guda, to insha Allahu Allah zai tsare 'yarka daga dukkanin wani abu na ƙi na wannan zamani. Kuma Allah zai kai ta gidan mijinta lafiya lau. Insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne wanda yana da kyau a yi ƙoƙari domin sirri ne wanda yake ɓoyayye. Dama irin wannan kamar mutane wanda suke gudun 'ya'yansu su lalace, wasu da kansu suke nema a yi musu. To muka ga ya dace mu kawo muku domin ku amfana kuma a yi abun da zai kasance an samu zuri'a ɗayyiba. Insha Allahu ta'ala. Kuma da daddare ne ake sha. Idan an rubuta da daddare in za ta kwanta bacci za ta sha. Don kuma gaba ɗaya duka 'ya'yanka an rubuta musu, da daddare in za su kwanta bacci za su sha. Haka ake yin shi insha Allahu ta'ala. Wannan hatimin da kuka gani shi kaɗai ne ake rubutawa ƙafa shida. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.